إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hada'iqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma zauja, littafin da yake kawo mana haƙoƙin mata akan mazajensu. Yanzu za mu tashi albabul khamisu, babi na biyar, sunanun, wasu sunnoni zai kawo mana, fil mu'asharatil hasana, wajen kyakkyawar mu'amala ga matarka. Akwai sunnoni, akwai tadodi, akwai wasu haƙoƙi da ake buƙata da mata suke da shi wajen an gane mu'amalantar su kyakkyawa, wajen kyakkyawar mu'amala, wanda lalle ana buƙatar an gane wato magidanta su aiwatar da waɗannan sunnonin a yayin mu'amala da matayensu. Malam ya ce shine as-sabru, yin haƙuri, juriya da haƙuri, ala taqsirar zauja, akan gazawar matarka, wa mu'alajatuhu, da kuma magance wannan gazawar da ta yi, bil hikimatin, da hikima. Matarka ta gaza baka wani haƙi da ya cancanta ta baka, to ba ya haƙuri akan wannan, an gane. To kuma an ta gaza din, ba ƙyale ta za a yi ba, a ba hanya ta siyasa da hikima yadda za a magance wannan gazawar da ta yi, wannan haƙƙin da bata baka ba, wannan abu da ya cancanta ta yi ma ba ta yi ma ba, ba shi ne gazawar ba, ana ganewa. To ka jure kai ka yi haƙuri da ka rasa wannan abu da kake so ka samu a wajen matarka, to kuma kar ka batta. A'a, ba hanyoyi ta hikima yadda za ka gyara ta ci gaba da baka. Ai ana ganewa, ka gyara wannan abun, shine ma'ana wa mu'alajatuhu, da maganin wannan gazawar da matarka ta gaza, ta gaza yi ma wani abu, takaitawa ga barin yi ma wani abu, bil hikimati, ta hanyar hikima. Malam ya ce min ɗabi'atil hayati zawjiyyati, yana daga ɗabi'ar rayuwar zamantakewa aure, an yi atariya ha annaqasu wa taqsiru. Wannan ɗabi'a ce ai dole sai ainihin tawaya ta shigo rayuwar aurenku, ko daga gare ka ko daga gare ta. Ai dole ne, ba wai ta kaɗai ba, har kai ɗin wani jikon sai an samu gazawa daga gare ka, wan naqasu, tawaya daga gare ka, wa taqsiru, da gazawa daga gare ka, ko kuma na ƙasa daga gare ta, tawaya daga gare ta. Ai wannan ɗabi'a ce ta rayuwar aure malam, domin fa innal kamala lillahi wahdahu, domin kamala cika ga Allah take shi kadai, shi kadai ne, babu gazawa ga Allah, babu tawaya ga Allah. Amma da halittarsa ba wanda ya isa ya ce shi cikakke ne. Annabawa ne ma ya ba su sufofi mafi yawa cikakku. Wa zawjatu basharun, ai matar ka dan adam ce ko? Ai dan adam ce, mutum ce, dan adam ce. Kada tazillu, takan yi tuntube, aw tad'uhu, takan yi rauni, wa ya galibu aqaba'u, dabi'a takan rinjaye ta. An gane, ɗabi'a kuma ta ɗan adam da aka halicce shi, an halicce shi gajiyayye dama. Ɗabi'a ta ɗan adam an halicce shi jahili. Ɗabi'a ta ɗan adam an ɗabi'ance shi azzalimi. Duk ɗan adam azzalimi ne, kaji. An gane, duk ɗan adam jahili ne. An gane, wa kana al-insanu zaluman jahulan, ala asl fi bani adama az-zulmu wal jahlu. Wannan shine asalin duk wani ɗan annabi Adamu. Me asalinka? Zalunci, jahilci. Sai idan addini ya mamaye ka, tsoron Allah ya mamaye ka, sai hana ka zalunci. An gane ko? Ka tafi ka nemi ilimin addinin Allah, sai ka rinka fita daga jahilci. Amma asalinka kai azzalimi ne kuma jahili ne. To shine ma'ana waya galibu aqaba'u, sai ɗabi'ar ta rinjaye ta. Wa huna, to a nan ne idan ɗabi'a ta rinjaye ta, idan ta samu tuntuɓe, idan ta samu rauni, wa huna ya zaharu aqalu zawji, a nan ne hankalin miji yake bayyana. To a nan za mu ga hankalinka.
Wa hikimatuhu, a nan hikimarka take bayyana. Ta wace hanya? Bisabari alaiha, ta hanyar haƙuri a gare ta, wa islahiha, da gyara ta, billati hiya ahsanu, da abin da yafi kyau. Kai kuma a nan za mu ga hankalinka yayin da ta samu tuntube, yayin da ta samu rauni, yayin da ɗabi'arta ta rinjaye ta, to a nan ne kai kuma muke so mu ga hankalinka kai mai gida ya bayyana. Ta wace hanya? Ta hanyar juriya da haƙuri da bin hanyoyi mafi kyau wajen gyara ta. La bit ta'anifi, a'a, ba da tsanantawa ba, ba da ce mata mutunci ba, wal hajar da'imi, ba da ƙaurace mata ba. Wai dan ta yi ma laifi, dan ta yi tuntube, dan wani rauninta ya bayyana, dan ɗabi'arsa ta mata da aka halice su a kai, an gane, wata ran tarin jaya ta bayyana, an gane, kai kuma ka ce za ka gyara ta ta hanyar zafi, kai ma da tsanani da tsanantawa da ƙaurace mata, ƙauracewa ba ta ɗan wani lokaci ba, ƙauracewa da'im, wai kai ka rabu da ita ya hata ya hata, a shi kenan aure ya lalace. An za a ƙaurace mata, sai ƙauracewa don gyara na kwana 3 ne, ƙauracewa don gyara in yayi yawa wata 4, ba shi ne ila'i ba. Amma baka ƙaurace mata dimin da'im ba, wai ta haka ce zaka gyara ta. A ƙauracewa na ɗan wani lokaci, kamar yadda annabi ya ƙaurace mata yansa wata guda. Ya taɓa ƙauracewa wata daga cikin su, Zainabu kenan binta Jahshin, sai da ƙaurace mata wata 3, dan tun daga Zulhijja, Muharram, Safar, sai Rabiul Awwal ya dawo mata, saboda kawai yana son ya saita ta, ya gyara ta, saboda ta faɗi mummunar kalma ga Sayyida Aisha. An gane, ta faɗi mummunar kalma, an gane, ga Sayyida Aisha ko ga wata daga cikin matayensa, na manta dai. Annabi ya ce bari ya gyara ta. Aka je aikin haji, aka dawo, kawai ya ƙaurace mata. Ran da ya dawo da kansa ya ɗau gadonta, ya ainihin wato ɗaura shi. Ita ta ga annabi baya zuwa, ta ainihin jijjige gadon, ta ajiye shi waje guda, ta ci gaba da istighfari da ainihin wato addu'a. Da annabi ya dawo mata, sai da ta yanta bayi 10 saboda godiya ga Allah. An gane, to kaga nan wajen dole kuma ta gyaru. Wancan zunubi da ta yi, wancan ɗabi'a da ta bujuro mata, ba za ta ƙara ba. To yanzu an ɗan da kuwa, amma ba ka ce gaba ɗaya ka ƙaurace mata ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa in karihtumuhunna, idan kuka kyankyami mata ko kuka ƙi mata, to fa asa an takrahu shay'an, ai zai iya yiwuwa ku ki wani abu daga gare su, wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseeran, kuma Allah ya sa alkhairi mai yawa a ciki. Al'ada ce, zai iya yiwuwa wani abin da ta yi kaji ba ka so, ya haƙuri, daure, in kai haƙuri ba mamaki sai kuma Allah ya haifar da alkhairi mai yawa sakamakon wannan abin da kake. Duk da ka zauna da ita ka yi haƙuri, wallahi sai ga alheri mai yawa kuma ya hallaku. Walaysa min al-insafi, malam ya ce ba shi daga adalci, an yu'alliqa ar-rajulu basarahu, mutum ya dasa idansa, bi aibin wahidin, akan aibi ƙwaya ɗaya. Wannan ba adalci ba ne. Matarka ta yi ma aibi ƙwaya ɗaya, shikenan ka ɗan fara wannan aibin a idanka, kullum da shi kake ganin ta. Wayansa fadaila kasiratan, ya manta da wata falalarta, ya manta da alkhairin ta mai yawa. Wannan ba adalci ba ne. To ka tuna mana alhairanta mai yawa wajen 100, sai ka sa wannan halayen, wannan kyawawan halayen nata wajen guda 50, wajen guda 100, wajen guda 10, ka sa sa idan ka mana, sai ka manta da wancan zunubin da wancan laifin da ta yi ƙwaya ɗaya. Amma ba daidai ba ne, in ji malam, laifin ta ƙwaya ɗaya kawai ka dasa shi a ido, kuma duk aikin alkhairin da ta yi na da can da ta saba yi ma, wai duka manta da su. Wannan ba kana ba ne, wannan ba adalci ba ne. Bal alaihi an yuwazina, ya kamata ka ringa aunawa. Ai aunawa ya kamata ka ringa yi, aunawa ya kamata ka ringa yi. Fa ya galibu hasanata, ka ringa aunawa. In ka auna din, sai ka rinka rinjayar da kyawawan ayyukanta ala sayyi'atiha, akan munanan ayyukanta. Jama'a, duk mai gidan, an gane, da bai wa matarsa haka ba, da wahala ya zauna da ita. Duk matar da ba ta yi wa mai gidanta haka, da wahala ta zauna da shi. Kai, a rayuwa ma, al'umma ma haka za ka ringa musu. Duk mutumin da ka ɗaga kuna zaune da shi, rinjayar da kyawawan ayyukan da yake ma akan munana, sai ga zauna, sai ka manta da munanan kawai. Haka ake yi. Amma ba ka ce Wai kai matarka kullum muni mummuna take ma ba ta da kyawawan ayyuka. To kullum abin da ya kamata ka rinka yi, rinka rinjayar da kyawawan ayyukanta akan munana. Wa yatazakkaru, ka rinka tuna malaha, irin abin da ta sha aikata maka, min fadlin, na falala, wa sabarin, da haƙuri. Ita ma ba ta yi haƙuri da kai, ita ma ba tana juriya da kai. An gane, ma'aikaci ne kai fa, kun yi watanni kuna cin kwaki, kun sha yin watanni malam, wani sa'in kwakin ma ba a samuwa. Ba ka tuna irin wannan juriyar da ta yi? Ba ka tuna irin wannan haƙurin da ta yi? Ba ka iya tuna falalarta na biyayyar da take ma malam, da kyautata ma da take yi, da kula da tarbiyya, ga karatun Alƙur'ani, ga duk ba ka tuna waɗannan abubuwan? Laifi ƙwaya ɗaya kawai shi kenan sai ka share ka rinka zazzaga mata masifa da bala'i, ba daidai ba ne. Wasabaru, malam ya ce haƙuri da aka ce ka ringa yi alat taqsiri, akan gazawar matarka, akan wani laifi na matarka in ta yi ma, la ya'ani ihmalahu, ba ana nufin kuma shikenan ka watsar da wai gyara ta ba, ba ana nufin a'a ka watsar da gyara ta ba ne. Bal muhalajatuhu, a'a ka gyara wannan laifin da ta yi ma, amma bil hikimatin, da hikima, wala mau'izatil hasanati, da kuma wa'azi mai kyau. Matarka ta yi ma laifi, ba ana nufin ka bar laifin da ta yi ma ba, ka yi haƙuri ka bar laifin kuma ba tare da ka gyara mata ba, ba tare da kai mata wa'azi don ta daina ba, ai ci gaba za ta yi. Wasu hanyoyi na hikima yadda za ka yi mata wa'azi mai kyau, yadda za ka gyara ta ta daina, ba wai ka watsar da ita ba, ta yi ta ta yi, a inda tana ta ta yi, tana ta ta yi, malam, ai zama ba zai daɗi ba, ai zama ba zai daɗi ba. Ka gyara ta kawai bilme wal bil hikimati, da hikima, wala mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau, war rifiqi, da tausasawa, fit tawjihi, wajen nusatar da ita akan laifin da ta yi dan ta gyara. Dan in baka bi sannu sannu ba wajen nusatar da ita, sai ka ƙara baza mata, sai ka ƙara kangara ta. An gane, shi garin ba ta gyara ba wallahi. Dole sai ka yi bin rifiqi. Fa inna rifiqa, domin tausasawa wajen gyara matarka akan laifin da ta yi ma, yaftahu alquluba, kai tausasawa ma yana buɗe zakata gaba ɗaya malam, ji malam. Wa shiddata, kaga tsanantawa, qad tazidu nufura, takan ƙara, ta ƙara fanɗarewa, ta ƙara borancewa, sai a samu nufur. Mamanan nufur, kangarewa da borancewa, tsanani kullum kawai tsanani za ka gyara ta, tunda yau tana mugusta ma, ta nema laifi, kai kuma bari ka ta tsananta mata, a yayin ne ta ci gaba, ci gaba za ta yi, ta ƙara kangarewa, ta ƙara borancewa. Kaga kenan ba a samu abin da ake so ba. Wa qad jaa, haqiqa ya zo, ana Aisha, daga sayyida Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, ta ce, qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza arada Allah bi ahli baitin khairan, idan Allah yana nufin alkhairi ga ahalin gida, ahalin gida na aure, annabi ya ce, adkhala alaihimur rifaqa, sai Allah ya shigar da tausasawa wannan gidan. Shi ya zama mai tausasawa, ita da zama mai tausasawa, amma ita tsanani, kai tsanani, to Allah bai nufi alheri da wannan gidan ba, dan ƙarshe wannan gidan sai ya ruguje, Allah sai ya wargaje. Kai komai naka tsanani, ita ma komai nata tsanani. Da Allah ana ganewa, to ƙarshe me zai faru? Ba wanda zai jure wa kowa, ba wanda zai haƙuri da kowa, gidan sai ya rushe. Amma idan Allah yana nufin gidan da alheri, kuna ji, sai Allah ya shigar da tausasawa wannan gidan. Ka zama kullum kana bin abu sannu sannu, baka da garaje, baka da gaggawa, ba tsanani, ita ma haka. Walaqad kana annabiyyu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallama, idza ra'a ma yakrahu min ahlihi, idan yaga abin da baya so a wajen iyalinsa, kun ji abin da ake koya mana shine sunnonin, lam yuwajihim bil qaswa, bai taba gyara su ba, bai taba nusatar da su ba, bai taba fuskantar su ba bil qaswa, da ainihin kaushin zuciya, bai taba yi ba, bai taba yi ba malam. In ga abin da baya so, bal a'a, ga yadda annabi yake, haka kai ma magidanci ya kamata ka yi. Kana yu'alijul umura, annabi yana gyara al'amura ne bilunufin da tausasawa, bilunufin da tausasawa. Wa yu'ridu hinan, wani ban kawai ya kore fuskarsa, ma'ana kawai sai ya share, ya gani kamar bai gani ba, An ɓata mar, an yi man laifi, an gane, da gangan yanzu haka ko ba da gangan ba, kawai sai ga ya nuna kamar ma bai san an yi ba. Haka ake yi. Aw yuzakkiru hinan a akhara, wani gidan kuma sai ya tunasantar, wancan kin mun laifi fa kaza. Haka ake yi. In wata ila bata san ma ta yi ba, amma ni ban san na yi ma laifi ba, ni a gani na ba laifi ba ne. To laifi ne, ki gyara, kar ki ƙara. Fa ya'udu safa'u, shikenan sai ka ga rayuwa gare gare ta dawo, in ji malam. Wa tastamirru al mawaddatu, sai soyayya ta dore ta ci gaba malam. Amma ka ce kai komai kai korafi, ba ka da fuska, ba ainihin wato sharewa, komai kaza ki kai, da an jima kaza ki kai, da an jima kaza ki kai. Ita kanta ta ɗora hannu a gada ce na gaji da zaman nan, ba zan iya ba, kullum a cikin laifi nake. Ka san an yi, kawai ka kawo da fuska. Wani zuban kuma ka ɗan nusatar, ka ɗan yi ainihin nasiha, an gane, ka ɗan zakarar. Haka ake yi, haka annabi yake yi. Wa haka za malam ya ce yadda annabi yake haka ya kamata, yan bagilin zauji, haka ya kamata ga magidanci, an yi hatta mila taqsiran fi hidimati, yane ya jure wa takaitawa da iyalansa suka yi mar, fi hidimatin, a wajen hidima. An gane, ta yi, tana yi gwargwadon ikonta, rannan sai ba ta yi ba, ya kamata ka kawar fuska. An gane, shara ce ba ta yi ba, an gane, abincin ne makonin ta zo ta tarar ba kai ba, sai Allah ka ga na gaji ne, bacci ne da ni, wallahi sai sa hannu makara, kaga yanzu abincin sai yanzu zan yi, ƙyale karki. Shi kenan akan wannan ya kawo bala'i da masifa, kai ta zage zage. An yi watanni ne ma abincin nan malam, an yi shekara ba a taɓa fashi ba, sai yau kuma ta gaya ma ta ce wallahi makara ta yi, gajiya ta yi, bacci ne ya ɗauke ta, sai kai ta bala'i da masifa. Sai ka jure, ka yaƙo, ka ce ta kinga gyale. In kana da hali garza ya ka je ka jigo muku gurasa da nama lafiyayye da burodi mai kyau da sun lemo mai kyau, bismillah zuwa ci. A matsaka, a matsaka malam, gobe ta ji nauyi. Allah ya ga da nishaɗi da ƙarshen shi malam, gobe an tashi. Amma da Allah ana ganewa. Au futuran, ko kuma kaga wata yankewa, fi khuluqin, akan wata ɗabi'a, tana ɗabi'o'i kyawawa, amma kawai yau kuma sai kawai gari wata ɗabi'a malam, yau kuma ba a yi ma ita ba, an samu ta gazawa, an samu ta yankewa akan wasu ɗabi'o'i na ta kyawawa. Ma ya kamata ka kawo da fuska, ya kamata ka ainihin mai gyara. Ma dama dinu qa'ima, mutuƙar addinin Allah yana nan a tsaye kyam, ba shi aka taba ba, ba shi ta raunana ba, ba shi ta wulakantar ba, ba shi ta daina yi ba. Wal iffatu mahfuzatan, mutuƙar kame wata tana nan, ba gani dai ta fara zama kuma ballagaza ba, ta fara kula mazan banza, an gane, ta fara wani ainihin hira da mazajen banza. In dai ba wannan ba ne, tana nan kamammiya, tana nan akan addini, kawai gazawa ce wajen yi ma wata hidima, wata ran ba yi ma ba, a wata ran ne kaga wata ɗabi'a da ta saba yi ma kyakkyawa, yau ta gaza ba ta yi ba, ya haƙuri, daure, faɗakar da ita ko share. In ka share, gobe za ga an ci gaba da yi. Da Allah ana ganewa. Wa min amsalati zalika, yana daga misalan irin yadda annabi yake na kauda fuskan nan malam. Ma ja abin da ya zo an Anasin, daga Anas, ƙara ya ce kana nabiyu, annabi ya kasance inda ba'd nisa'ihi, yana ɗakin wasu daga cikin matayensa. Wata ruwaya ta fayyace mana ɗakin Sayyida Aisha yake ma. Farsalat ihda ummahatil mu'minina, sai wata daga cikin matayen, an gane, iyayen mu'minai, sai ta aiko bisa fatin, da wata ainihin wato mai ƙwarya, ko da wani faranci, ko da wani plate, ina fata an gane, ko da wani daro, bid'ami fiha da'amun, a cikin ta akwai abinci. Sai ta aiko annabi. Ka san tsarin annabi, da muna yi da mun zauna garau. Na rantsa da Allah, da magidanta mun ɗau tsarin annabi da ba mu yunwa ba. Annabi kowace mace yana bata abincinta. Ba a zancen yau mace ɗaya ta yi abincin duk gida, ba a wannan tsarin a gidan annabi. Ta dafa abincin duk masu gidan, duk matan gidan su ci, ba a yi. Kowace abincinta yake bata, kuma in ya bata kowace abincinta, ke girtin kirginta ita kaɗai ta ci abincinta. Idan annabi yana gidan ɗakin wannan kwananta ne, idan waccan matar ta yi abinci ta kawo wa annabi, yana karɓa yana ci.
Idan waccan ma ta kawo, yana karɓa yana ci. Da muna wannan tsarin mun yi yunwa? Mu maza mun ringa fama da yunwa. Kana da mata biyu, mata uku, malam, ita ba ta yi ba, to kuma baka da ikon wai ka je can ka ci ɗaki ɗaya ko gida ɗaya ko wani gidan kawai ku cewa kake tafiya ka can ka je ka ci. A ba mu wannan tsarin. A'a, girkin ta ne. To idan waccan da za ta yi ɗan wani farfesu, ɗan wani abinci nata, an gane, ta aiko ma nan, daman ba za ka shiga ɗakin ta ba. In ka shiga an rinka haram haram, wai haramun ne ka shiga? Waye ce haramun ne? Haka dole kai fama da yunwa. Ya halatta ka shiga malam, ka je ka zauna ka ci ka ƙoshi malam, ka fito, ya halatta. Babu wanda ya ce haramun ne malam. Duk mafi yawan malamai ba wanda ya faɗa. An gane, a Malikiya ne aka faɗa a wannan, shi ma a Izziya ne, kamar yadda Dr. Mansur ne ko Dr. Mansur na menene na ya sunan shi ma Sakkwato ya yi wa Izziya sharhi, wani Izziya, wani sharhi mai kyan gaske ma. Na manta sunan sharhin, amma 02 ne dirka dirka. Da ana da shi a wayata. Kwanaki an kawo shi kasuwa malam, an gane, wajen ko dubu nawa sannan ke sai da shi, na gaza su yi malam. Da Allah ana ganewa, ya zo kan wannan matsalar mai Izziya da ya faɗa, da ya ce in kana kwanan ɗakin wance ba za ka shiga ɗakin wance ba. Ya yi mata kaca-kaca wannan matsalar, ya ce babu ita a fikihu malam. Ina fatan an gane, yi ta kawo nassoshi da hadisai malam, an gane, ya ce kai a fikihun malikiyan ma babu. Kana ɗakin waccan waya a tsakar gida ma in kai mata magana sai dai ta ce haram haram, kai ka ji. To a rashin sanin addini ne yayi. Yadda kishin ma ka ce kira Allah, wannan ba tsari ba ne, ba haramun ba ne, ke ce bake sani ba da Allah. Ɗakin ta ma ka shiga ka zauna ka rashe ko shira ya halatta, ta kawo ma abinci ka cika ƙoshi ya halatta malam. Irin wannan tsarin duk haka annabi yake yi. Za ku ce kullum sai ya shiga ɗakin matayensa, in haramun ne annabi ya yi? Duk abin da annabi ya ba hususiya ba ce, sai idan ka ji an ce hususiya ce, sai ya ce mata ai wannan annabi ne, ai matansa ne, ai shi annabi ne. A'a, duk abin da annabi ya sai in ya faɗa ya ce hususiya ne malam, abun koyi ne, ya halatta ai. Dan Allah kuna ganewa? Kana ɗakin wannan, in ta gama abinci kana ta jin yunwa, ita wannan bata gama ba, waccan ta kawo, sai ka ci kayanka kawai. In ta kawo wannan, to alhamdulillah na koshi, menene? A sai a yi ta bala'i da masifa, ni baka ci abinci na ba, ai na kaje wai a waje ma in ka ci abinci ka dawo, ba ma na wata matar taka ba, an rinka bala'i da masifa kenan, wai dan me baka ci abincin ta ba? Allah ka fara mun farkon aure na, nace ke kake kara, in na fita duk inda na ga abinci zan ci. An gane, in kin ga kusan magariba ta yi, ni ma nawan in wani ya zo a bayar da shi a ajiyar na dare. Amma shi kenan yake ta jin yunwa wuni guda ba za ka ci abinci ba, ka dawo gida ka kaka ba kanka bala'i mala. Ka gyara, ba daidai ba ne mala. Wallahi malam, da muna tsara nan na annabi, dan Allah mun yi yunwa? Haka annabi yake, kowace an bata abincinta, ba wani zancen ina ɗakin ki lallai abincin ki zan ci. Kowace yadda abinci ta kawo ma za ka ci. Shine wannan bagash ba. Yana ɗakin sai da Aisha, waccan ta kawo annabi abinci, ta ga wata ila ta yi sakakken abinci. Fadarabatin latin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi baitiha yadal khadimi. Kaji fa, matar da annabi yake ɗakin ta, kaji an ce a wutarwa sai da Aisha ce. Wannan hadimin da ya shigo da wannan akushin na abinci, kawai ya tuttuke hannunsa, sai abincin ya fashe. Fasaqat sahafatu, sai ƙwaryan nan ta faɗi. An gane, sai plate ɗin nan ya faɗi. Yana faɗuwa fanfalaqat, da dare biyu. Ka jama'a annabi, ku ji abin da annabi yi. Sai annabi ya tattara filaqas sahafati, gutsatsarin nan na wannan ƙwarya da ta fashe ko wannan akushi da ya fashe. Allah ana ganewa, ya biya tattara, ya tattara, ya tattara gefe guda. Sun maja'ala ya jama'u fiha ta'ama allati kana fi sahafa, abincin da yake wannan ƙwaryar, ya tattaro abincin nan ya kwashe shi, an gane, ya mai da shi cikin wani kwanin. Waya kuli, yana cewa sanda yake haɗawar fa, yake tattarawar, yana cewa garat ummukum, dan kowace mace daga cikin mata ya annabi babar mu ce, mu mu'minai, mu mu'minai babar mu ce. Kai ne dan shi'a, ba babar ka ba. Kowace ɗaya daga cikin mata ya annabi mu uwar mu ce, babar mu ce. An gane ko? Wa azwajuhu ummahatuhum, ummahatukum ko haka ne ko? Ummahatukum ko? Hum ummahatuhum, iyayenmu ne, haka Allah ya faɗa. To shine nan ma garat ummukum, babu ku ce ta kishi.
Baba ku ce ta kishi, ya ce bismillah, ku zo mu ci. Suka ci abincin nan mala. Ka je bala'i shine abin da ake so ka gane. Ka je ya ci mutuncinta, ya tashi ya gauza mata mari, ya kutume ta. Dan me zaki fasa mata kwano? Ba daidai ba ne, ba ka ake mala. Kishi ne kawai, tunda ka san kishi ne, ɗau mataki kawai. Ga matakin da ya ɗauka, bari ka ji. Sun ba habasal hadima, sai ce wannan ya hadimin da ya kawo abincin nan, dan tsaya, ce dan tsaya, hatta utiya bi safatin min indil lati huwa fi baitiha. Ita ma ta gama abincinta, ita ma ta zubo a cikin ƙwaryarta ko a akushinta ko a plate ɗinta. Da Allah ana ganewa, ta kawo annabi. An gane, annabi suka ci. Bayan sun gama ci, fada fa'a sahafata sahihata, wannan akushi lafiyayye sai ya ɗauka ilallati kusrat sahafatuha, ya ce a kaiwa waccan da aka karya mata, aka farfasa mata me, an gane, akushinta. Wa amsakal maksurata, wannan karyayyar, an gane, fashashiyar, ya je ta ɗakin hasai da Aisha fi baitin lati kasarat. Ba ya adalci ba anan kuma ta isa ta magana, in ta magana ne yake mata kaca kaca kuma ce aya haramun ne, zalunci ne, dan me kika fasa mata? Shikenan, ba magana, ba zage zage, ba fushi, ba bala'i, kawai lafiyayyar tata sai ɗauka aiki aka wancan. Ita ta san an fasa ma, dan Allah an ga an mata kawai da lafiyayya, ita kuma wannan an ban mata. Allah ba mu ji wani labari da aka ce annabi yayi da sai ya ishe ta da ishara. Ita ta san kuma kai ƙara magana kuma za a gaya miki magana. Dan me ka ɗauki sabuwar ka bata? Dan me ba za bata ba? Ko ba haka ba ne? Ba zalunci ga waje ke fasa mata. Haka ne ka ɗau mataki, ba ka zama lusari ba. An ga dan wata bala'iyyar da ce ba za a bata ba, za ta iya ta kikikaka ta ce ba za a bata ba. To anan sai ka zama namiji, ka ce kare kike, wallahi wallahi ta za ba ta ki za ba ta. Kar ka ce a'a, kai kuma to bari in je in siyo mata wata, in je in kawo mata. Ba za ka zama namiji ba mala. An gane, wannan za a bata sabuwar tata, ita za a ɗauka a bata, shikenan. Fazaujil hakimu malam, miji mai hikima malam, ya alam, ya san anna dawamal ishrati, kaga dawwamar zamantakewar aure, la yakunu, baya tabbata, an gane, illa bi hilmin wa sabarin, sai da haɗiye fushi, sai da juriya. Amma Allah, inda zaka zauna da matarka, zaka yi mu'amala da ita ba haɗiye fushi ba juriya, ba za ka iya zama da ita ba. Ya da haƙuri, auren mutuwa zai ta yi. Dole ya da haƙuri, ya kuma za ku rinka haƙuri. Wannan shine ya ka zama mai hikima. A ga nan wajen inda bai haƙuri ba, wani bai haƙuri ba, wallahi abin da zai faru malam, ita ma tata ya ce zai raga-raga mata, almubazzaranci ne, ko ba haka bane? Sannan ya ci mutuncinta, an gane, ya kore ta, ya menene, dan me? Wannan ai reni ne, baki fa nayi, domin ba da mutane a gidan ba, da sabbansa. Amma duk da haka me yace? Kar ku dan wannan kishi ne, garat ummuku, kishi ne, babu ku dai kishi kawai, rabu da ita. Abincin nan da aka yi tattare suka ci kayan su malam, ita ma ta kawo nata aka ci, aka ɗau wannan ainihin wato sahafa ɗin aka miƙa hadimin, aka ce je mai mutu. Shi kenan, an gama da masalar malam. Malam yake wa annan shiddata, kaga tsanani, adda'imata, da wamamman tsanani, kada ya zama mai tsanani ne kai kullum. In dai ka dawwama akan tsanani kullum, to yi kaddiru safa wal baiti, yana lalata ainihin, yana gurbata, an gane, zaman lafiyar gidanka, garau-garau ɗin kwanciyar hankali, soyayyar gidanka, tsanani yana lalata ta malam. Allah, gidanka bai taɓa zama lafiya ba inda ka zama mai tsanani. Wato du'ifu rabidatal mawaddati, yana raunana kulluwar soyayya da ƙauna, yana raunana ta malam. Kullun tsanani, kullun tsanani. An gane, wallahi wata mace take ban labari, saboda tsananin da mijinta yake mata tun tana budurwa har ya mutu. Wallahi ya ce ran da ya mutu haka ta ji wani abu ya faɗa mata, sannan ta ji sa'ida. An gane, ta ce Allah raka take gona. Ba addu'a ke tsakaninsu da shi da ita. Farin ciki take, murna take, tun da ya aure ta shekara 40, sama da 40 suke ta ce wallahi kullum a cikin tsanani yake. Tana tun tana budurwa, kaga shine za a yi marmari. Amaryarka tana budurwa, a yi marmarinta. An ga tun tana budurwa azzalimin sai ya ce ba za ta yi bacci ba. Kawai ta zauna wai ba ta yi bacci ba. Ina ga taɓa wannan sharara.
In ya farka shi ya gama ya gaji da bacci, ya farka ga tana gengedi, gauza mata bari. Amma kaji mata fa irin na da ba ta ba yaji ba. Shi kuma ya kwanta ya ta baccin. Kuma billahi allazi take ban labari ba ta taba yaji ba. Kaje ta sanar da iyayenta. Amma da Allah har suka mutu. Har ya mutu mala. Allah ka tsare mu. Shi kuma yanzu wani daƙiƙin gaya maka. Kwana kwanan nan yanzu ɗazu ɗazu na ke ban labarin ba ɗazu ɗazu nan. An gane ya fita ta koma matarsa, ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta, suka je suka ba shi haƙuri. Me take ma? An gane ta ce ita billahi lazi ba ta yi komai. Aka lallashe shi, aka ba shi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. An gane ya ƙi haƙuri kawai, ya zabgo mata, ya ce ya zabgo mata saki, ya ce ya sake ta, har da cin mutuncin uban aka fa aka ban labari. Shikenan tana idda, shawara wata ɗaya ta gama idda kuma jini ɗaya ya aiko ya dawo da ita. Ya dan iska maula ga dan iska malam, wai ya dawo da ita. Ta ce ita wallahi ba ta ƙaunarsa, ba ta koma ba. To sai dai ki biya ni, ta ji daƙiƙi. Wai sai dai a yi hul'i, da yake jahili ne baya zuwa makaranta, bai san yadda ake hul'i ba. Ka saki mace, ka ce ba ka yi da cin mutunci da wulaƙanci, ka koma ka ce ka yi kome, wai tunaninsa shari'a ta ba shi dama, ba an ce ka mai da ita ba? To ta wai dole ta koma, ƙarya kake ba za ta koma ba. Tunda kai ka sake ta da cin mutunci da wulaƙanci, ba ita ta ce ba ta yin ka ba, ya manta bai san me ma'anar khulu'i ba. Wai shi hikima, shi azzalimi, shi daƙiƙi. Abin da yake buƙata, wai yanzu yake nawa tafi kotu. Ya ce ta yi, na ce ta dawo, ta ce ba za ta koma ba, don haka a biya ni kuɗin aure na. Daƙiƙi jahili malam. Malam irin wannan zalunci shi ake a ƙasa wallahi. Wallahi da alƙali ne yana ɗaure shi shekara guda. Wallahi shekara guda zan ɗaure shi. Wallahi da kwasar kashi a bursun kuma. Me dubu kuma. A gyara ma tunani, a gyara ma ƙwaƙwalwa malam. Allah malam, maza kuna ta zaluntar mata. Na ce ku ci mutuncinsa, ku ce duk inda zai tafi kotu ya tafi, ba ta koma ba. Ya je duk kotun da za shi. In shi mahaukaci ne da kiki. Wai yanzu abin da ya gari to ai shi kenan, wallahi ba ta dawo ba sai ta biya ni kuɗin aure na. Ya ka yake gaya mar. Sai na ce jahili ne da kiki ne. An gane ko? Eh, kai ma da ganin zazzagin sa zan. Wallahi ina zazzagin na ci mutuncinsa. Allah ya tsare. Jama'a ku daina, ku ringa juriya, ku ringa haƙuri. Eh, to daman shi kawai ya gaji da ita ne, to ka sake ta cikin sauƙi ba tare da cin zarafi da cin mutunci ba. Wataƙila da ta kusan gamawa ta ce za ka da ta koma. Tunda ba cin mutunci, ba wulaƙanci, ba nuna kaskantarwa. Amma ka kaskantar da ita, ka wulakantar da ita, a baka wuri, ka ce baka hakura ba, wai ta kusan gama inda ka ce ka dare ita, wata dabba ce za ta dawo, wata daƙiƙiya ce za ta dawo. Malam ya ce amma man sabara, kaga wanda ya jure ya yi haƙuri, wa haka saba ya nemi lada akan laifuffukan da matarsa take mar, wasa'a ya iya ƙoƙari fil islahi wajen ya gyara ta bin rifiki ta hanyar tausasawa, to nala ajara sabirina, zai samu ladan fa masu haƙuri. Wannan ga'ida ce. Wa asmara baitahu khairan kaseeran, wallahi gidansa sai ya amfanar, sai ya samu alkhairi mai yawa, mai yawa. Daman kai ƙoƙarin ka gyara ta cikin sauƙi ba da kaskantawa da wulakantarwa ba, kuma ya jure ya yi haƙuri, sannan ya bi hanyoyin gyara ta, to lalle zai samu ladan da Allah yake ba wa masu haƙuri. Sannan kuma gidansa wallahi malam zai samu alkhairi, eh, alkhairi mai yawa malam zai bayyana a gidansa. At-taghadi, mu dora ko mu tsaya nan? Mu dora ko da lokaci ko? Mai ga wata sunnar a dai babun nan na da aka ce kyakkyawar mu'amala ga mata, ana buƙatar kyakkyawar mu'amala ga mata, ga matarka. A daga ciki akwai wata sunnar da annabi ya lazamta mana, ya koya mana, at-tagadi, kawai da fuska, an ba'd naqa'is zawjati, daga wasu daga cikin tawayaye tawayayen matarka, wa husnul zanni biha, da yi mata kyakkyawan zato. Matarka dole tana da tawaya, ba wata mace cikakkiya, ba wani ɗa namiji cikakke. La ya khalu basharun min naqasin, dama haka muke, babu wani ɗan adam da za a ce yau ya wofanta daga tawaya, babu shi, ko ɗa namiji ko ya mace, in dai basharu ne.
Wa min al-hikmati, to yana daga hikima, at-tagabi, kau da fuska, an ba'd ma takrahu, daga wasu abin da kake kinsa, fi zawjatika, a matarka. Dole ne matarka ta bata ma rai, dole ne ke ma mijinki sai ya bata miki rai, dole ne sai ka ga wani abin da baka so a wajen matarka. Kuma wallahi duk inda ka kai ba ta gyaru ba, ba ta daina ba. Yaya za ka yi? Kau da fuska kawai za ka yi. Saboda ne muqabila ma tuhibbuhu minha, ka rinka auna shi da abin da kake so daga gare ta. Ai wannan abin da baka so daga gare ta shi kare ne kullum dukkan su ne, ba wani abu da kuma take birge ka, ba wani abu da kake so daga matarka. Yayin an auna abin da take yi ma na burge ka da kake so, to ya linka watakila waccan tawayar. Daman shine in tawayar ce ta yi rinjaye, in mugusta wacce ta yi rinjaye, to shine so ba zai tabbata ba. Domin wa inni ra'aytul hubba fi sadri wal adha idza jtama'a lam yalbasul hubbu yadhhabu, in ji Abul Aswad ad-Du'ali. Haka yake gaya wa ainihin yarsa lokacin da ya aurar da ita, yi mata nasiha, yi bayan ya gama ya ce to ki sani, wa inni ra'aytul hubba fi sadr wal adha idza jtama'a lam yalbasul hubbu yadhhabu. Ni na jarraba na gani da so da ɓata wa mutum da mugusta wa mutum ba su haɗuwa. An gane ko? Idan suka haɗu waje guda, to shi kuma so tafiya yake sai ya babbacin ran. Shine ka'ida. Kullum sai an ɓata ma, kullum sai an ɓata ma, kullum ba kyautatawa, kullum ba ka kyautata mata, kullum. To inda so son tafiya yake da Allah, ana ganewa, sai ya bar damuwar, sai ya babbacin ran. Wannan shine ka'ida. Abul Aswad Du'ali tabi'i ne, ɗalibin Sayyidina Ali ne, babban tabi'i ne, shi yake faɗar wannan, wanda ya kirkiro wannan nahawu, Abul Aswad Du'ali. Ai kuna gane karatun ko? Dan haka me ake so ka ringa yi a wannan karatun namu? Matarka tana da waɗansu tawaya, ba yadda za a yi abin nan ka gyara ta, abin yana ɗan damun ka, yana ɓata ma rai. To duba, akwai kuma abubuwa da dama da take yi wanda suke faranta ma rai. Ana ganewa? Eh, to haka annabi ya ce, domin ƙara Rasulullah, annabi ya ce la ya farak muminu muminatan, kada mumini ya gaba ya rinka kin mumina, kada mumini ya rinka kin mumina. Domin in kariha minha khuluqan, idan akwai wasu halayenta da baya so, to radiya minha akhara, ai akwai wasu halayenta kuma da suke burge shi. An ce ba ta da wani halaye da suke burge ka, zai wahala. Idan duk gaba ɗaya ba ta da halaye kyawawa ne, to wannan ba dole sai a rabu da ita. An gane? Amma me ya kamata ka yi? Sai aka ce ba ma ita ba, duk mumini, sai wani abokin zaman ka, ka ɗauke shi a matsayin goro, ko ka ɗauke shi a matsayin tagulla, ko ka ɗauke shi a matsayin azurfa ko zinare. Wannan sai annabawan Allah. Ma'ana tun mutumin da ka ɗauke shi a matsayin goro, to goro akwai inda yake lalacewa ya tsutsa, ko sai ka tumɓuke wajen, ka kankare wajen, ka watsar, sai ka ci gaba da cin kayanka. In ya tsutsa gaba ɗaya ba yadda za a ci, to wannan ana ganin kafiri ne. Amma in dai mumini ne, lallai akwai alheri a tare da shi, ba za ka ci tsagwaronsa ba alheri ba. An gane? Shi ne inda ya yi tsutsan nan, cire ka wurgar, inda bai tsutsa ba ka ci. Kaga za ka iya zama da kowa kenan. To ballantana matarka, ita ma inda ba shi da kyan nan wurgar, inda yake da kyan nan ka ci gaba da amfani da shi. Haka ya kamata ka ringa ɗauka a matsayin duk wata matarka. Dan annabi ya ce in kana ganin tana da wata ɗabi'a mummuna da ba ka so, to akwai wata ɗabi'a da take da shi kuma kyawawa. Da wannan sai su tsaya a matsayin wancan. Haka ake so, ya ka ringa kallon kyawawan can, kada ka ringa kallon munanan can. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi, ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah. Wa hadha, malam ya ce wannan hadisi asalun azimun, shine asali babba fi dawamil hayati azzawjiyya, wajen dawamar rayuwa aure. Duk mutumin da bai ɗauki hadisin nan ba rayuwa aure, aure ba zai dawama ba. Duk matar da bata ɗau hadisin nan ba a rayuwar aure, aure ba zai dawama ba. Kullum ki ce ke mijinki idan da inda yake ɓata miki kwata-kwata wannan ɗabi'ar tasa ba ta birge ki, akwai kuma halayensa kyawawa a wani ɓangaren da suke birge ki. Kuma wallahi in kin je wani wajen ba za ki samu wannan halayen ba.
Ba za ki samu wannan ɗabi'o'in ba, sai ki haƙuri da shi, ki ci gaba da zama da shi. Waccan ɗabi'ar in za ta gyaru, ki rinka bin hanyoyi, an gane, na wa'azi mai kyau, na nasiha ta hanyar hikimomi yadda za a gyara. Ba ce kada a gyara ba. Ita ma haka, an gane, idan da wata ɗabi'a tata, an gane, da take ɓata ma rai, akwai wasu ɗabi'o'in ta kyawawa da suke faranta ma, ci gaba da zama da ita. Wannan munanan halayen ba hanyoyi in za su gyaru, in kai kai ba su gyaru ba, yadda za ka yi kabura. Malam ya ce wa hifzuha, wannan shine asali, an gane, wanda yake babba wajen dawwamar rayuwar soyayya. Wa hifzuha, da kiyaye dawwamar soyayya, min al-ihyari, daga rugujewa, bi sababi zallatin, sababin tuntube, aw naqasin, ko kuma wata ƴar tawaya yasirin kankanwa. Kawai da mai gidanki yayi tuntube ɗan kankani sai ki ce kin sakar, ko daga matarka ta yi ɗan wata tawaya ɗan ƙanƙanuwa sai ka ce ka rabu da ita. Duk matan duniya ba za ka iya zama da su ba, don duk wacce ka aura ta zo ma da wani laifi da ba yadda za ka yi, shi kenan ka ce ita ma daga wannan ka sake ta. Ɗan kuskure ƙanƙani an yi sai a kawo da fuska, an gane. Akwai kyawawan halayen da take da su kuma wanda za su share ma hawaye da su. Amma in ka ce wancan duk inda ta yi zalla wani tuntuɓe ko wani ɗan kuskure ƙanƙani, ke wallahi ba za ki amince ba, ke sai kin yi bala'i, ke sai kin yi masifa, kai ma sai ka yi masifa, aure rugujewa yake. At-taghabi, malam ya ce kawai da fuska kuma laysa da'afan, ba wai rauni ba ne, ba wai dan kai rauna ba ne, bal hikimatin, wannan hikima ce dan annabi yana yi. Wa huwa simamu amanin lil hayati zawjiyya, kusan wata ɗabi'a ce ta zama ta samun lafiya, ta samun amana ga rayuwar aure. Fattarkizu ala al-ijabiyyati, ya ce malam ka dasu akan kawai aikin alkhairi, ba ruwanka da salbiya. In an ce salbiya to munanan halaye. Kullun hankalinka yana kan kyawawan halayenta, kullun kai idanka yana gano ma kyawawan halayenta, kafuwa akan kyawawan halayenta shine al-ijabiyati. Yazra'u fil qalbi rida, yana dasa yarda a cikin zuciya ne. Wa yamna'u shaytana, yana hana shaydan min at-ta'rishi, daga me? Daga ainihin wato ziga ka, daga yi ma zagon ƙasa, daga ziga ka. Duk mutumin da zai idansa da komai nasa yana kan kyawawan halaye, a ka rufe ƙofar shaidan, shaidan ba zai ziga ka ba. Amma kullum hankalinka kuma kai munananta, kullum hankalinka munanan halayenta, so kake ka ga munanan ɗabi'o'inta, ai shaidan ka bashi ƙofa. Wa qad amara Allah, da man ubangiji ya umarni bil afwin, da afwa, wa safahin, da rangwame. Fa qala, Allah ya ce, wal ya'fu wal yasfahu, lalle ku rinka afuwa, ku rinka kawo da fuska. Haka Allah ya ce. To mu tsaya nan ko? Allah ya sa masa albarka ko? Eh, lokaci ya taho ko? Sai mu karasa in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa a cikin dai wannan babun gadda tarfa an ba'd na qa'isin zauja. Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta. Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu ikon aiwatar da duk abin da muka ji. Allah ka gyara zamantakewa auren mu, gidajen auren mu. Allah ka kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka dawwamar da albarka a cikin gidajen auren mu. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana, ka yafe mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.